Tirƙashi, a yau dai shirin Ishaq ya warware a lokacin da Ishaq ya yi yunƙurin kashe Mai Nasara. A take Barista ya yi yunƙurin shi ma kashe Ishaq, inda babu shakka Ishaq ya yi yunƙurin kashe yayan nasa Mai Nasara, inda Barista kuma ya cafke shi. A yanzu dai shirin Ishaq ya warware. To mai sauraro, sai ku biyo mu ku ji cikakkun rahotannin yadda ta kaya a cikin wannan shiri na Labarina. Shin Ishaq an kai shi gidan yari ko kuma Ishaq ba a kai shi gidan yari ba? Shin an yanke mai hukunci da daidai da abin da aka gani yake niyyar aikatawa, ko kuma dai ba a yanke mai hukunci ba? To duk dai ku biyo mu a cikin wannan shiri na Labarina, za ku ji yadda rikita-rikitar ta kaya tsakanin Alhaji Mai Nasara da Ishaq da kuma Barista a yanzu haka. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma da abin da muke tafe da shi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni daga zarar mun ɗora daga duniyar labaran Kannywood. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a can kwanakin baya mun kawo muku shirin da Ishaq ya haɗa da budurwarsa, to amma kuma shirin ya ƙara wargajewa, ya kuma haɗa alaƙa da Yaya Mujahid shi ma domin kashe Mai Nasara. To shi ma duk da haka dai shirin nasa ya wargaje. To dai a yanzu haka Ishaq duk wani shiri da ya yi yunƙurin yi sai ya wargaje, inda a yanzu haka ya ɗauki wani babban abokinsa domin su yi aikin tare da kuma budurwarsa. A haka dai sun zama su su uku kenan domin ganin bayan Mai Nasara, inda babu shakka a wannan lokaci Ishaq dai an sake kama shi dumu-dumu da bakin da niyyar kashe Mai Nasara a cikin shirin Labarina. To masu sauraro, wannan yanke hukunci ya kamata a yi masa ko kuma dai a ci gaba da yi mai afuwa irin ta ƙanin mai gida, kamar dai yadda ya ce ɗan uwansa ne? To masu sauraro, muna so mu ji ra'ayinku a cikin comment section a kan wannan rahoto na yau da muka kawo muku. Shin a dakatar da Ishaq daga cikin shirin Labarina, ko kuma dai a yanke mai hukunci zuwa gidan yari, ko kuma dai a yi mai afuwa a kan abubuwan da ya aikata? To duka dai masu kallo, da mu da ku sai mu yi alƙalanci, sai kuma mu haɗu da ku a comment section. Muna godiya da wannan lokaci naku da kuke ba mu domin samun wannan rahotanni da muke kawo muku. Mun gode. To masu sauraro, idan muka juya ɓangaren matar Mai Nasara da kuma Ruƙayya da kuma Zaituna da kuma wannan da kuma Dr. Asiya da kuma Yaya Mujahid, inda gaba ɗayansu dai hankalinsu yana kan Alhaji Mai Nasara, yadda kowacce burinta ta ga ta auri Mai Nasara, inda babu shakka mutane da dama suna kawo wa Mai Nasara hari a kan wasu dalilai nasu a karan kansu. To masu sauraro, kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa da liking a ƙasan bidiyon mu domin ƙwarin.